Lamarin wani bakanike wanda ya kasance makaho kuma ƙwararre wajen gyaran motoci ya bai wa al'umma matuƙar mamaki sosai, sannan kuma ya ja hankalin mutane. Da farko dai, bayan ganawa da manema labarai da kuma tattaunawa da aka yi da wannan bawan Allah, shi dai ya bayyana wa wato manema labarai cewa eh, lallai shi makaho ne, baya gani, kuma duk wanda ya kalli idonsa zai ga cewa idanuwansa a rufe ma suke, ballantana ma a ce ko akwai ƙwayar idon, ganin ne kawai babu, hatta da ƙwayar idon ma babu, idon shi gabaki ɗaya a rufe yake. To amma kuma yana tare da wata baiwa wadda ba kowane makaho ne ke da irinta ba. Makahon dai ya bayyana cewa duk abin da ka ga Allah ya hana ka, to lallai zai baka wani abu da wasu ba su same shi ba. Makahon ya bayyana cewa haƙiƙa rashin ido a gare shi abu ne wanda ya kasance ƙalubale a cikin yanayin tafiyar da rayuwarsa a duniya. To amma kasancewar daman can bai taso da idon ba, bai saba rayuwa irin ta masu ido ba, rayuwar makanta ita ya saba, saboda haka da ita ya taso kuma da ita ya samu training na tafiyar da rayuwarsa. A saboda haka ne ma a cikin gwagwarmayar rayuwar tasa har ya koyi wato har ya koyi gyaran mota. A yayin da yake koyon gyaran motar tasa, mutane da dama sun riƙa wato mamaki da yanayin yadda basirarsa ta riƙa aiki a wurin koyon aikin nasa. Wasu suna da ganin cewa ya za a yi makaho ya iya koyon gyaran mota? Ka kalli abin da ke cikin injin mota, ka kalli irin abubuwa da karikicai da tarkacen da ke jikin mota. Amma a ce yau injin mota zai lalace, a kawo a ajiye wa masu ido su gyara, abin ya gagare su. Amma da makahon ya zo ya dafa injin, nan take za ka ga ya shawo kan matsalar ya kuma gyara ta. Shi dai wannan makaho bayan ya koyi aikin, tun a wurin koyon aikin nasa dai aka riƙa mamakin yanayin yadda ya riƙa yin abubuwa cikin fikira da basira. A duk lokacin da ya sanya hannun shi a wurare, yakan iya gano inda matsala take, sannan kuma yakan gyara. Kwance noti, ɗaure shi, haɗa wayoyi, saita wasu abubuwa da ke cikin wato maƙarraban abubuwan da ke sarrafa inji. Dukkaninsu abubuwa ne wanda yake mai ido ma yana shan wahala wajen yin su. Amma shi wannan makaho cikin yardar Allah sai ga shi yana yin komai cikin sauƙi ba tare da wato neman taimako ko agajin wani mai ido ba. Wannan baiwa dai da Allah ya yi wa wannan makaho ta ja hankalin mutane sosai. Da farko a yayin da kwastomomi suke kawo gyara, idan an ce musu makaho ne zai gyara musu mota, sai su guji aikin nasa a cikin rashin sani, ba tare da sun san cewa mutum ne wanda yake da wata baiwa wadda idan da zai yi musu aikin, mai ido ma sai ya sara mishi. Sai su je su baiwa masu ido. To kasancewar Allah ya riga ya nufi cewa sai ya zama wani abu kuma sai ya ci abinci a harkar kanikancin nasa, sai ya zamanto a duk lokacin da aka kawo wani gyara in ya gagara, sai a ce a kai wa makaho. Da zaran an kawo masa kuma, a yayin da shi mai motar baya da wani sauran zaɓi, domin masu idon sun yi sun gagara. Saboda haka zaɓi na ƙarshe da gare shi shine ya fawwala wa Ubangiji komai, a baiwa makahon shi ma ya gwada iya ƙwarewarsa. Kuma cikin nasara da ikon Allah, sai ya zamanto da an miƙa wa makaho wannan motar da ta gagari masu idon gyarawa, sai ya gyara ta ba tare da ɗaukar wani tsawon lokaci ba, kuma sai ya yi mata gyara na ban mamakin da masu idon ma ba sa yi wa masu motoci irin wannan gyara. Da haka dai mutane da dama duk wanda makaho ya yi wa gyara, in ya yi gaba sai ya riƙa ba da labari. Yayin da yake ci gaba da wato ake ci gaba da ba da labarin yanayin ƙwarewar wannan makaho, wannan hakan ne ya zamanto sanadi da kuma musabbabi na samun yin trending ɗinsa a harkar gyaran mota. Sai ga shi duk inda ka yi babu wanda ake faɗi sai wato makahon nan wanda ya kasance bakanike. Bakaniken makaho dai kasuwa ta buɗe mishi, domin idan an kawo mota sai in an fahimci aiki ya yi masa yawa ne sannan ake iya yin haƙuri ga masu sauri su miƙa wa wasu masu idon su taɓa musu mota. Domin kuwa wasu na cewa wani lokaci har sai an kamo hannun shi ma an kawo shi wajen motar da za a gyara, amma da zaran ya dafa ta, maganan wato aiki sai dai kuma kawai a sallama. Shin menene kuke gani dangane da lamarin wannan makaho wanda Allah ya masa baiwa? Ku tofa albarkatun bakunanku a comment section na wannan bidiyo.
Kuma yi mana liking, ku mana sharing a zuwa kafafenku na sada zumunta. Mun gode da kasancewarku da Gini TV.